Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda zamu je kai tsaye zamu faɗa muku ko kuma zamu kawo muku wani application na chatting wanda ya fi WhatsApp amfani, wanda suna kamanceceniya da WhatsApp, amma gaskiya shi ya matuƙar fin WhatsApp amfani, ba ma kusa ba, nesa. A kamar yadda muka sani yanzu, WhatsApp dai wani chat ne wanda gaskiya ya riga ya girmama a duk duniya. Kusan duk wanda yake shiga intanet za ka ga wani ma bai yin komai amma yana yin WhatsApp. Wani kuma yana gwamawa da wasu da sauran abubuwan su Facebook, su Twitter, amma kuma dole za ga mutum yana yin WhatsApp. Saboda me? Saboda yana da sauƙin isar da saƙo, ko na tallata haja, ko na advertising ɗin abubuwan ka da ya shafi kasuwar ka, ko ya shafi harkokin ka na intanet, ko kamfanin ka da sauransu dai. Gaskiya yana da sauƙi. To amma yanzu akwai wani application wanda ya fito wanda ba kowa ne ya san da shi ba, ba kuma kowa ya san amfanin shi ba, ko da ya san shi, wanda shi yana kama da WhatsApp amma kuma ya fi WhatsApp amfani sosai wajen isar da saƙo, in dai har ka san sirrin shi kuma ka iya tafi da shi. So wannan application da muke muku magana akan shi ba kowane application bane face a Telegram. Telegram wani channel ne, ko kuma ce wani application ne wanda aka ƙirƙire shi a shekarar 2013 a zuwa yanzu, kuma kenan yana da kusan shekara kusa da 10 kenan da ƙirƙira. To amma har yanzu hankalin jama'a bai waiwayo kan shi ba, duk da cewa yana yin abubuwa da dama wanda sun fi WhatsApp, sai dai kawai a bambancin shi da WhatsApp kawai shi WhatsApp ya riga ya ɗibi jama'a kenan, ko in ce ya ja zuga, shi kuma yanzu ne yake tasowa. So yanzu bara mu je cikin Telegram domin dai nuna muku wasu abubuwa mabambanta wanda yana yi amma kuma WhatsApp baya yi. So yanzu da kuke gani ina cikin Telegram ne. Yanzu kun ga ga chat ina nan, ga groups da channels. Shi bambancin wannan, kaga idan ba ku manta ba, a group a WhatsApp kana da damar buɗe group ne kawai, sai kuma broadcast, su ne kaɗai abubuwan da kake da damar yi, sai kuma contact ɗin da kake da shi a wayarka. So amma shi wannan gaskiya zai baka damar buɗe group, zai baka damar buɗe channel, zai baka kuma damar buɗe broadcast ɗin duka. Ga channel, mutane za su biyo ka a channel ɗinka su ma subscribing. Kuma abin da ba ku sani ba shine ana samun kuɗi a Telegram, amma menene, ba su suke biya ba, suna dai taimaka maka, suna ƙarfafa ma gwiwa wajen samun abubuwan da za su sa ka samu kuɗi. Misali, bara mu buɗe network domin yanzu kamar kai da kake neman abubuwa, kamar yadda muke shiga Google mu yi searching, ko mu shiga YouTube mu searching ɗin wani bidiyo ko wani abu makamancin shi, to shi ma Telegram haka ne. Sanin ku ne cewa WhatsApp bai da wannan abu. WhatsApp sai dai kawai idan an turo abu a group ɗin da kake ciki, ko ta broadcast ko ta status, shine zaka iya samu, amma ba za ka shiga kai searching ɗin wani channel ko group wanda baka da shi ba kuma su nuna maka shi. Yanzu misali, bara in shiga searching ɗin wani abu haka wanda za mu ɗan gwada akan shi. Yanzu misali, bari mu rubuta yanzu gashi na rubuta Ahmad. Kun ga ya nuna min ga sunan Ahmad Sa'id, na biyu ce Ahmad Khan ne ko me, na uku ce Ahmad. Kun ga waɗannan duk channels ne. Yanzu za shiga cikin, bari mu shiga nan mu gani. Kun ga yana cikin channel ɗin Ahmad. Yanzu duk bidiyoyin da yake sakowa na karatuttuka da sauransu da wasu abubuwa duk ga su nan, kuma zan iya sako da su idan ina ra'ayi ba tare da na yi subscribing ɗin channel ɗin shi ba. Kun ga gashi nan yana da subscribers 13,000 da 7,000, kuma duk ga abubuwan shi nan da yake sakawa, duk bidiyoyin da ya saka tsawon shekaru ko tsawon watanni, duk zan gansu a nan, ga su nan. So haka duk abin da kake nema idan ka shigo Telegram kamar ka shiga Google ne gaskiya. Telegram gaskiya wani abu ne mai muhimmanci wanda inda kana shiga a duniyar intanet ya kamata a ce kana yin Telegram. Ko da kai baka da ra'ayin buɗe channel ɗinka da group da sauransu, to ya kamata ka dinga bibiyar sauran groups ɗin, saboda ko da irin harkar, misali harkar masana'antar fina-finai ne, ko harkar waƙoƙi na Hausa, ko harkar yabo, ko harkar karatuttuka na malamanmu na musulunci, kai ko ma harkar meye, ko irin ƙwallo ko wani abu makamancin shi, duk anan zaka samu. Ko me kake so zaka samu anan. Gaskiya wannan wata duniya ce guda kawai, amma dalilin da yasa za ka ga ba a roshin ɗinta saboda har yanzu mutane ba su gane muhimmancin ta sosai ba, sai wanda ya sani, kamar misali ire-iren mu da na saman mu da ma kuma wanda suka sani dai ko da ba a nan sashen ba ne. So alhamdulillah dai wannan shine abin da muke so mu kawo muku gaskiya. Wanda duk baya yin Telegram ya kamata ya kokarta ya shiga ya ci gaba da yin Telegram, saboda gaskiya zai matuƙar taimaka ma a rayuwa, mun san da wannan. So alhamdulillah, wannan dai shine abin da bidiyon mu na yau ya kumsa. Muna godiya da bamu lokacin ku da kuka yi, sannan da Allah wanda bai mana subscribing ba kada manta ya mana subscribing, domin ko yana matuƙar taimakawa wajen kawo muku abubuwan da suka shafi haka da makamantansu. Muna godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.